Yaro da Kuɗi, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 10. Yayin da littafin da gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda Nasir ya kashe waya cikin sauri, ya saka kayan shi, ya fito ya shiga motar shi. Bai nemi rakiyar su Joy ba, shi kaɗai ya tafi. Yana bala'in ƙaunar mahaifin shi sosai, kawai halin shi ne baya so. Daɗin nashi faɗan shi yayi yawa game da shiga abin da babu ruwan shi, shi yasa suke yawaita faɗa da shi. Mahaifin fa kenan. A littafin da gabata, masu saurare, da ni da ku a wurin muka dakata. Kada ku manta, littafin da ya samu rubutu daga Binta, wanda kuma Bintu ce ta ɗauki nauyi. To, masu tsaron gurin ne suka buɗe masa gate ɗin, ya shiga ya fakin gurin aje motoci, ya fito yana amsa gaisuwar su sama-sama ya shiga ciki. Dadi ya gani kwance kamar baya numfashi, duk sun yi tsaye-tsaye a kan shi. Yayin inda Maryam kuma take gurfane kusa da kafafuwan shi, ta rirriƙe masa kafafuwa tana kuka. Hankalin shi ne ya tashi, da sauri ya karasa gurin, ya fincike Maryam ɗin, ya wurgar da ita gefe guda, yana zaginta da turanci ya ce, "Ai idan so kike ki kashe shi ma, ai ba ta wannan hanyar ba, saboda kowa zai gane ki. Ke mai ya ce ubanki ne shine zaki zo ki rirriƙe shi? Eh? Na ce miki ubanki ne da zaki zo kina wani rirriƙe shi? Ko kina da alaka da shi? Wallahi duk mai tariku daɗi na kurwarsa ya fi ƙarfinku, ɗaci gare ta ma, ‘yar iska kawai." Maryam na kuka ta ƙara komawa kusa da Daɗi domin san ma bata fahimci abin da Nasir ɗin yake nufi ba. Burinta kawai ta ga Daɗin ya miƙe. Yana magana ta faɗa masa cewa ta amince da auren Nasir ɗin, domin duk a ganinta ita ce dalilin da ta haddasa Daɗi tashin ciwonsa. Dadi yana kallon Nasir ɗin yana motsa baki, saboda tun lokacin da ya ji muryarsa ya buɗe ido, yana so ya faɗa mishi ya daina zaginta. Malam Ya'u kam hankalin shi ya tashi jin furucin Nasir ɗin akan Maryam. Shi fa duk sun bi sun rikita shi, ya kasa fahimtar komai. Nasir ya kamo kafafuwan daɗin nashi, idan shi jazir, sai sauƙi ajiyar zuciya yake. Ya sanya gefe rigar shi yana goge musu gumi. Ya kalli Nura wanda ke tsaye riƙe da kwalayen magani, ya ce, "Ɗauko min fresh milk a fridge." Da sauri Nuran ya tafi, ya je ya ɗauko. Nasir ya ɓalle murfin ya fara ƙoƙarin sawa Daɗi a baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda yake saka mishi fresh milk ɗin haka yake dawowa, sam ya ƙi ya zama a bakin shi. Ballantana ma asaran zai zauna a cikin shi. Momi tuni ta karaya da Daɗi, sai kuka take. Shi ma Nasir ɗin daurewa kawai yake don saura kaɗan yayi kukan. Dadi ya kama hannun Nasir ya riƙe tamau yana kallon shi, shi ma nashi hannun yana riƙe, ya ce, "Daɗi, please ka tashi, muna buƙatar ka. Ga momi na tana ta kuka. Daɗi, ai in ni ne na ɓata maka rai ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, kaji." Yadda ya faɗi maganar ne sai ka tausaya masa baki ɗaya. Alamun tsayuwar motoci ne suka riƙa ji, dama momin tuni ta yi wa ‘'yan uwan shi waya, aiko sai ga sunan sun shigo falo hankalinsu a tashe. Mahaifin Hanifa ya buga wa Nasir ɗin tsawa ya ce, "Burinka ya cika, Nasiru. Babu tantama kai ne ka yi silar tashin ciwon shi, ka san sare baya son damuwa, in ka kashe shi sai na yi shari'a da kai, ka ji na faɗa ma." Nasir da ba a faɗa masa ya ƙyale, ya kalli uncle ɗin nashi shekeke ya ce, "In har Daɗi ya mutu to kwanan shi ne ya ƙare. Ba wai ba wanda ya isa ya kashe shi, kuma babu wanda ya isa ya yi wani abu da ni. In lokacin mutum ya yi dole mutum ya mutu, saboda haka kar ka kuma ɗora min, ai ba ku fi ni jin ciwonsa ba." Dukkaninsu mamakinsa suka jiyo, to amma da ke sun san halin shi, babu wanda ya ƙara cewa uffan a cikinsu. Suka kama ɗan uwan nasu da nufin su tafi da shi asibiti. Hankali a tashi Malam Yawo ya ƙaraso gurin da nufin kama hannun Alhaji Hussein. Nasir ya daka masa tsawa, wata muguwar tsawa, tamkar bai ma san daga inda yake ba. Ya ce, "Karka kuskura ka taɓa shi malam, duk wani surkulle irin naku na Fulani ka je ka kwance, ka ji ko? Wallahi ka je ka kwance, na tabbatar maka. Shi sabida dama na lura tuntuni kuka asirce Daɗi, shi yasa ma kwata-kwata ma baya son ɓacin ranku kai da iyalanka, saboda haka ka rubuta ka aje, zamanka a gidan nan ya ƙare." Mahaifin Hanifa ya ce, "Kai min daidai Nasir, dama ne ma tuntuni nake zargin haka, dole su bar gidan nan, ni ina zargin sa gurin rashin lafiyar ɗan uwanmu, dole ya bar gidan nan domin ba mu haɗa zuriya da shi ba, dole ya fita." Malam Ya'u ya yi tsamo tsamo tamkar wanda aka watsa wa ruwa a jiki, sai gumi ne yake ta zuba a jikin shi. Lokaci guda ya muzanta bakin shi yana rawa ya ce, "Ku fahimce ni Alhaji, babu wani abu mai muni a tsakanina da Alhaji Hussein sai alkhairi. Uba na ɗauke shi, babu cutarwa tsakanina da shi saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata." "Rufe mana baki, dattijon banza da wofi." Nasir ɗin ne ya kaɗe shi cikin tsegaranci.
Yana masa wani banzan kallo. Maryam ranta ya mugun ɓaci a gaban Nasir. A gabanta Nasir yake kiran ubanta da dattijon banza, lallai ba za ta lamunta ba. Dole akwai ranar da za ta amayar da uncle duk cin mutuncin da yake mata. Duk wannan abun da yake faruwa Daddy yana ji. Ran shi yana mugun zafi da irin rashin kunyar da Nasir yake. An rasa mai tsawatar masa a cikin 'yan uwan shi saboda suna jin tsoronsa. Wannan yana nuna cewar ko mutuwa ma ya haka za su wofintar da jininsa. Tabbas zumunci bai ce haka ba, tunda shi ba haka ya musu ba. Tari ne ya sarƙe shi ya riƙa yi babu ƙaƙƙautawa, nan da nan suka mayar da shi suka kwantar. Nasir ya nufi firij ya ɗauko ya ciro ruwa mara sanyi sosai ya zo yana sa masa a baki. Daddy ya ƙi karɓa, yayye ya karɓa ya ƙi. Idanuwan shi tsaye kan Malam Ya'u yana kallon shi, da ƙyar ya ɗaga hannunsa da alama ya masa. Bakin shi yayi nauyi yayi masa alamar ya zo gare shi. Malam Ya'u ya ƙarasa kusa da shi, jikin shi a sanye, ya ce, "Sannu Alhaji, Allah ya baka lafiya." Daddy ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Malam Ya'u, ko bayan babu raina ban amince ka bar gidan nan ba. Shashin da kake ciki na mallaka maka shi halak malak. Sannan ina so ka yi min wannan alfarma, ga amanar Nasir nan na damƙa maka ita a hannunka. Kar ka wofintar da shi, ka ci gaba da yi mishi addu'a. Nasir naka ne na dama can." Malam Ya'u ya ce, "Na karɓi amana Alhaji, ko da ranka babu, ko da ranka babu, jininka ba abun gudu ba ne a gare ni. Insha Allahu zaka tashi ka ci gaba ma da rayuwa. Na gode da karamcinka a gare ni. Ubangiji Allah ya biya ka da aljannar Firdaus." Cikin zuciyarsa ya ce amin. Sannan ya kamo hannun mahaifin Abdullatif ya riƙe gam. Ya ce, "Ni Hussein, in dai na isa da kai da abin da ka haifa, ina so ko bayan babu raina ka ɗaura auren Abdul da Maryam, domin ina sha'awar haɗa zuri'a da Ya'u. Da na so Nasir ne ya samu wannan garaɓasa domin auren kamilar mace irin yarinyar da ta dace. Dukkaninku ba za ku fahimci haka ba sai nan gaba. Nasir ya faɗa min baƙaƙen maganganu, ban isa da shi ba, kuma ba zan ba shi umarni ya bi ba. Saboda haka da wannan baƙin cikin zan mutu da rayuwata. Nasir, na gode, na gode, na gode." Tare ya turnike shi, hankalin Nasir ɗin ya mugun tashi. Kad dai Daddy ya sauke maganar su ta ɗazu da zafi haka, har ta janyo masa tashin ciwon sa. Shi fa ya faɗi haka ne kawai don ya ɓata masa rai, amma kwata-kwata ba gaskiyar abin da yake zuciyar shi ba kenan ya faɗa. Kafin ya dawo daga tunanin nashi ne ya ji Momi ta rusa ihu yayi yayin da mahaifinsa, wato mahaifin Mubina, yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya amsa kiran Ubangiji." Nasir ya fasa wani irin ihu dan kar daddynsa ya zo ya rungume shi, kuka ya kece masa cikin damuwa da fitar hayyaci yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy, kar ka mutu, baka ce ka yafe min ba. Daddy, ka tashi in faɗa maka abin da yake zuciyata. Dukkanin abin da na faɗa maka a baya ƙarya nake wallahi Daddy, ina matuƙar ƙaunarta har a cikin zuciyata. Daddy, in kai min haka ina zan sanya rayuwata? Please Daddy, kar ka yi min haka, rayuwata ni ma ta zo ƙarshe, ban da amfani a duniyar nan. Ka faɗa min me kake buƙata na yi maka shi, yanzu zan yi." Nasir kuka yake sosai da sosai, duk ya gigice ya fita hayyacinsa, in ban da gumi babu abin da yake zuba a jikinsa. Ya biya rungumi gawar Daddy a hannun kowa, ya hana kowa kusantan shi. Da ƙyar Malam Ya'u ya ƙaraso gurin game da dafa kafaɗar Nasir ɗin cikin dauriya da jajircewa ya ce, "Ka yi haƙuri Nasiru, Allah Ubangiji ya amshi Alhaji cikin aminci da yardarsa. Ya mutu yana kalmar shahada, yanzu babu abin da fi buƙata da kai sai addu'a, kaji?" Nasir ihu yake yana sambatu, da alama ma kwakwalwarsa a lokacin ta daina aiki, domin kwata-kwata ma baya jin abin da Ya'un yake faɗa. Maryam ko yanke jiki ta faɗi ta suma. Kafin ka ce kobo gidan ya hautsi ne da hayaniya, tuni Nura ya fita ya sanar da security da ke waje abin da ke faruwa a cikin gida. Anti ko ta koma ɓangaren su, duk wannan abin da yake faruwa bata sani ba, tana kicin tana hidimar ɗora abincin rana. Ta ga malam ya shigo mata da yarinya ranga-ranga. Salati ta tafka tana tambayar sa abin da ya faru, saboda dama ta san da batan Maryam ɗin na awanni 5 da suka wuce. Malam Ya'u ya ce, "Babu lafiya Suwaiba. Muna cikin tashin hankali, Allah ya yi wa Alhaji rasuwa." Ai cewa anti tai domin duk a zatanta mahaifinta yake nufi, saboda ta san shi shine bashi da lafiya a gida. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Shikenan baba, wahala ta ƙare." Ganin bata fahimci abin da yake nufi ba yasa ya tsaya yayi mata bayanin komai. Anti ta riƙa salati tana sanar da Ubangiji, da gudu ta yi ɗakin ta zaro hijab nata tana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili. Take.
Take tambayar me ya same shi. Shiru Malam ya uye mata, shi dai yana ta tasbihi cikin zuciyarsa. Tare suka shigo falo, har yanzu Nasir na rungume da gawar mahaifin nashi. Yanzu ya daina zubar da hawaye, sai kukan zuciya yake, kwata-kwata ma ya ma hana kowa kusantar gawar, har momi ɗinsa ma da ke kusa da shi. Ita kuma a lokacin Allah ya sanya mata juriya, kwata-kwata idanuwanta sun bushe, babu hawaye ko ɗaya, amma kana kallon ta kasan tana cikin damuwa da tashin hankali. Ta ce, "My son, shi yasa kullum nake faɗa maka ka kiyaye ɓacin ransa, saboda ka san yana da lalura, baka ji, ka ƙi ji, ko ka gani yanzu yanzu ya tafi ya bar mu, me zaka ce min? Na ce me zaka ce min?" Momi ta faɗa muryar ta na rawa kamar za ta yi kuka. Anti ta zo ta dafa kafaɗar Momi tana zub da hawaye ta ce, "Hajiya, ki haƙuri, kin ji? Dama Allah ya kaddara lokacin Alhaji yayi, yanzu ba wani bawan da ya isa ya kashe wani face sai lokacinsa yayi. Ki haƙuri, ki yi mishi addu'a Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya sanya mana haƙurin juriya da rashinsa da muka yi." Sai lokacin hawaye yake cewa Momi ta faɗi a gurin ragwajab tana kuka cikin tashin hankali da damuwa take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti ta zo ta dafa kafaɗar Nasir ta ce, Dan gidan anti, ka yi haƙuri ka ji, ka fawwala wa Allah kowa komai naka, don Allah ka saki Alhaji, ka ƙyale shi a masa sutura. Duk wannan abun da kake yi ba zai sa ya dawo mana da shi ba. Nasir ya zuba anti ido yana kallon ta, bakinsa dai motsi yake. Da ƙyar ya samu ya finciko maganar ya ce, "Anti, Daddy ya mutu. Wancan yarinyar ce ta yi sanadiya, ni babu ruwana, saboda lafiya ƙalau na tafi na bar shi da ita. Saboda haka duk yadda zan yi sai na yi gurin ganin na wulaƙanta ta, tunda ta yi sanadiyan kashe min mahaifi." Anti sam bata fahimci maganarsa ba. Ta lura kwata-kwata ma baya a cikin hankalinsa ta ce, "Eh, ni ma na amince uncle, ka ɗauki mataki kan wanda ya zalunce ka. Amma yanzu abin da nake so da kai, ka saki Alhaji a yi mishi sutura, ka ji ko?" Nasir ya zakuɗo yana bin Daddy da yake rungume a jikinsa da kallo, bakinsa sai motsi yake. Yanzu wai da gaske ne daddyn shi ya mutu? Ina, ƙarya ne. Abun da ya faɗa kenan da ƙarfi, sai ya fara jan numfashi da ƙarfi, kankace kobo ya afka kan daddy ɗinsa yana shi ma ya suma. Guri ne ya hargitse da salati. Ya'u ya zo ya janye Nasir daga kan daddy, ya yi wa ‘yan uwan daddyn ɗin suka samu damar janye ɗan uwan nasu domin suturta shi. Momi ta kiɗime ta yi kan Nasir ɗin tana kuka sosai tamkar wacce ta samu taɓin hankali, take cewa, "My son, kai ma za ka tafi ka bar ni ne?" Ta kama shi sai jijjiga shi take tana kuka. Da sauri Malam Ya'u ya zo da ruwa mai sanyi cikin gora ya buɗe watsa wa Nasir ɗin, cikin zuciyarsa yana nanata kalmar inna lillahi. Nasir ya miƙe a zabure yana dube-dube, babu daddyn shi a gurin, ya miƙe da sauri, jiri ya ɗebe shi ya fara ya faɗa kan kujera, sai ya dafe kanshi da hannuwan shi guda biyu yana furta kalamai, "Ya Allah." Momi da anti sai tausarsa suke yi, har ma dai anti ta ji labari. Shi dai idanuwan shi suna rufe, kwata-kwata hankalin shi da tunanin shi baya a kansu. Zuciyarsa take faɗa masa, ka yi rashin mahaifinka har abada Nasir. Kawai sai ya karyar da wuyan shi jikin kujera, hawaye yana zirarowa daga idanuwan shi da suka rufe. Kankace ko ba mutuwar Alhaji Hussein ta karaɗe birni da kewaye, saboda dukkanin wanda ya kwana ya tashi a garin Kano da kewaye babu wanda bai san shi ba. Idan ma baka taɓa ganin shi ido da ido ba, to zaka gan shi a jarida ko a gidajen TV ko tashoshin yaɗa labarai, saboda yadda ya yi suna gurin taimakon marayu da nakasassu, gami da taimakon talakawa. Sam dukiyar shi bata rufe masa ido ba, saboda haka ƙofar gidansa damƙam take da jama'a, duk suna jira a fito da shi domin su yi masa rakiya zuwa makwancinsa na gaskiya. Sai jaje suke wa juna suna ta faɗar albarkacin bakinsu. Da yawa daga cikin hawaye suke sharewa domin sun gaza daurewa, saboda sun san ba ƙaramin rashi suka yi ba. Addu'o'i Malam Ya'u ya duƙufa yana ta tofa wa Nasir ɗin duk domin ya samu zuciyarsa ta sanyaya. Cikin hukuncin Ubangiji da buwayarsa da tsarkin mulkinsa ya buɗe idon shi. Yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kimanin minti 2 ya miƙe tsaye cikin natsuwa, anti ta ji saurin riƙo hannun shi ta yi. Sai malam ya dakatar da ita, ya yi mata alamar ta rabu da shi. Kai tsaye ɗakin shi da ke falo ya nufa, ya buɗe ya shiga game da rufo ƙofar. Momi ta bi shi da kallo, zuciyarta tana tsinkewa alamar ta tsorata da ɗan nata ma. Toilet ya buɗe ya shiga ya ɗauro alwala ya fito ya kwaɓe kayan jikin shi, ya cire sarƙoƙin da suke a wuyan shi, haɗe da barimar da ke manne a fatar Kunnen shi, ya buɗe ƙatuwar zip ɗin shi, ya ciro wata jallabiya fara ƙal da ita, ya sanya a jikin shi. Bayan ya sanya gajeren wando, ya ɗauko carbi mai kyau. Lokacin da ya fito, an fito da Daddy, ‘yan uwa suna ta yi mishi addu'a, Momi ma na gurfane gaban gawar tana kuka sai sosai da sosai. Cikin jarumta ya zo ya janye ta, ya zaunar da ita kan kujera. Bai ce wa kowa komai ba, ya fara ƙoƙarin ɗaukar Daddy. Ganin hakan ya sanya jama'ar da suke gurin suka miƙe, dama shi suke jira ya fito ya yi masa addu'a. Sai suka kama masa makara ya ɗora a kafaɗar shi, suka fito bakin shi ɗauke da addu'a iri-iri, yana mai nanata wa daddyn shi, yana mai nema ma daddynsa rahamar Ubangiji. Nan anti ta zauna ita da sauran jama'a suna ta tausar Momi, kwata-kwata ta ma manta da Maryam da aka kai mata, ita tana nan ranga-ranga. Sai ganinta suka yi ta faɗo falo ɗin tamkar zautacciya, sai zare ido take, dama ga su tubarakallah. Ta riƙa bin ilahirin falon da kallo, cikin zuciyarta take faɗin, "Allah, mafarki nake, ba gaske ba ne abin da na gani cikin mafarki ta." Mata ta gani zazzaune kowace cikin hijabi, ga carbi a hannu. Da ƙyar ta samu ta furta kalmar da ta fito daga bakinta. Ta ce, "Anti, wai da gaske Daddy ya mutu? Wani mummunan mafarki ne." Kafin antin ta ce komai, Momin Mubina ta daka mata tsawa cikin tsantsan kyama ta ce, "Waye sa yanki a gurin nan da zaki zo kina mana wannan maganar banza da wofi? Ko an faɗa miki ana wasa da mutuwa ne? Shegu mayu, kun kashe shi kun huta, mutsiyata kawai, masu mugun abu. Sarakunan surkulle, Allah wadaran talaka wanda za ku ɗauko shi daga rana kai ya maida kai cikinta. Dukiyar Alhaji kuke wa wato ko da gado ko to ehem." Maryam ta yi tsaye bakin ƙofa tana ji tana kallon ikon Allah. Ita kwata-kwata ma maganganun Momin Mubina san ma ba su dame ta ba. Illa jin ciwon rashin Daddy da raɗaɗin yadda ta kasa bin umarninsa na auren tilon ɗan shi, wato uncle ɗinta, har ya koma ga ubangijin shi. Yanzu ita yaya za ta yi da rayuwarta? Gashi tana ji a gabanta Daddy ya bar wasiyar cewa a ɗaura mata aure da Abdullatif, duk da ta san ba haka ya so ba. A zuciyar shi ya mutu ne da burin ganin ya aura mata uncle. Hajiya Rake, wato mahaifiyar Abdul kenan, ta riƙa watsa wa anti mugun kallo na tsana. Sai tabe baki take, saboda dama can ita mace ce mai matuƙar izza game da takama. Ta tsani talaka sam, ba ta son shi a kusa da ita. A rayuwarta shi ya sa ma ko inuwa ba ta so ta haɗa da talaka. Mace ce 'yar mulki, ko shi mahaifin Abdul ɗin haƙuri yake da ita, dan ba ta buƙata wani ya raɓe shi muddin ƙasa da shi yake. Maryam ta zube nan bakin ƙofar, kuka ya kubce mata sosai take yi har da majina. Annan Nasir ɗin ya cin mata, da ya lura ita ce a gurin kawai sai ya sanya ƙafarsa ya yi bal da ita, ya yi shigewarsa ciki ba tare da ya waiwayo ba. Ihu ta kurma lokacin da kanta ya bugu da bango, ta dafe gurin, hawayen wani na bin wani. To, wannan kenan. Maryam ta zube nan bakin ƙofar, kuka ya kubce mata sosai take yi har da majina. A nan Nasir ɗin ya cin mata, da ya lura ita ce a gurin kawai sai ya sanya ƙafarsa ya bal da ita, ya yi shigewarsa ciki ba tare da ya waiwayo ba. Ihu take kurmawa lokacin da kanta ya bugu da bango. Ta dafe gurin, hawaye wani na bin wani. Ɗakinsa ya shiga ya fito riƙe da dadduma, babu wanda ya kula a cikin mutanen da suke falon. Ya sa kai ya fice. Maryam ta yi sauri ta bashi hanya, ganin yadda ya taho gadan-gadan alamar ya so ya mata rauni. Haka dai aka yi zaman makokin Daddy. Anti da Maryam suna kunsar bakin ciki gurin mutane domin kowa ya ɗau mutuwar Daddy ya ɗaura a wuyansu. Gefe guda kuwa wasiyar da Daddyn ya bari cewar kar su bar gidan. Nasir kuwa wani iri ya dawo mai shiru-shiru, sai ya yi ni ya kwana bai kula kowa ba. Har mominsa tare da 'yan uwanta da suke a gidan, tun safe yake shiryawa ya fice. Kwata-kwata ma yanzu ya daina saka hannunsa, ya daina saka ƙananan kaya ma totally. Kullum cikin doguwar riga yake yar Saudiya, kan shi da hula irin ta Larabawa. Sai ya dawo tamkar wani Balarabe. Kullum zaka gan shi a masallaci, nan yake zama ya yi wa daddyn shi addu'o'i yana zubar da hawaye. Yau tsawon kwanaki 15 da rasuwar Daddy ɗin, Momi bata ga kowa da murmushinsa. Ko magana zai mata bata gani, bata wuce kalma biyar ko ƙasa da haka ba, baya wani abun da ya wuce murmushi ɗan kaɗan kaɗan. Kwata kwata ma baya yin doguwar magana, kullum fuskar shi a murtuƙe. Abokanansa sun zo mai ta'aziyya, musamman ma Abbas da Anwar, sun ji mutuwar Daddy sosai. Kaɗai Anwar ɗin ne ya tuno rashin kunyar da ya yi wa Daddy ɗin, sai jikin shi ya yi sanyi. To ko su kansu in sun zo, Nasir ɗin baya sakar musu fuska, haka za su ƙaraci shirmansu su tafi.
Bayan sadakar 40 ya fara aiki a asibitin shi, domin shine burin daɗin shi. Yanzu duk abin da ya san daɗi yana so kafin rasuwar shi, shi yake yi. Yana zuwa gidajen prison da gidan marayu gurin zuwa bayan sati ɗaya da daɗi yake yi ba tare da ya je ba. Tsakanin shi da Malam Ya'u kuwa gaisuwa ce ita ma sama-sama, baya taɓa yadda wata doguwar hira ta shiga tsakanin su. Shi kuma Malam Ya'u ya yi ta jan shi da magana, wani sa'i ma yana jin shi yake share shi. Allah sarki malam, baya gajiya da hidimar shi. Tun ranar da daɗin ya mutu rabon da ya sanya Maryam a idonsa kwata-kwata, baya son su haɗa hanya saboda yadda ya tsane ta, tsanar da yake mata ta yanzu ta ci uwar ta da. Shi yasa ma yake gudun haɗuwar shi, domin yana ganin zai iya kashe ta a yadda yake jin zafin ta a zuciyarsa. Shi gani yake ita ce silar mutuwar daɗin shi. Allah sarki momi, duk ta yi sanyi ita ma zuwa yanzu ta fawwala wa Allah komai. Suna Fiu da Miftahu kullum suna gurin suna ɗebe mata kewa. Duk ranar da ba su shiga ɓangaren nata ba sai ta aika uwa ne mai aikin ta ko lafiya. Wani lokacin kuma suna a makaranta. Anti ta ɗauki zafi da Maryam sosai lokacin da mijinta ya warware mata dukkanin abin da ya faru kafin rasuwar daɗi. Ta dinga yi mata faɗa sosai da sosai. Tun daga ranar Maryam ta daina ganin dariyarta. Maryam duk jinta take yi a takure, kullum tana ɗakinta ta yi kuka har ta gode wa Allah. Kullum cikin bawa anti haƙuri take yi. Anti ta ce in dai kika ga na haƙura to sai kin je kin bawa uncle ɗinki haƙuri, sannan ni ma zan yafe miki. Maryam ta ci alwashin ba za ta taɓa zuwa ta bawa uncle haƙuri ba, saboda ai bai fita jin raɗaɗin mutuwar daɗi ba. Yadda take jin daɗi a ranta, gani take ta ma fi shi son sa da ƙaunarsa, saboda haka ita ma ganinta ita ce ya cancanci ma a bawa haƙuri ba shi ba. Yanzu duk wasu abubuwa da yake a da marasa kyau ya rage yi. Sallah cikin jam'i ba ta wuce shi, duk abin da yake lokaci na yi zai nufi masjid. Ya rage saka ƙananuwan kaya, ba ya daina kwata-kwata ba. Sosai yana saka manyan kaya na Hausawa. Askin da yake a kan shi na da an gyara masa sosai, yanzu ya dawo cikakken mutum, amma duk da haka aƙidar shi tana nan ta Turawa, yana yawan sauraron waƙoƙinsu. Zuwa kulob ma ya rage, ba sosai yake zuwa ba. Duk dai wani abun da ya san daɗin ɗin shi yana so kafin rasuwar shi yana ƙoƙari yayi abun. San matan shi kuma wannan ma tun daga mutuwar daɗi ɗin bai ƙara kwanciya da wata yarinya ba, saboda yanzu duk 'yan matan nashi tsoro yake ba su, yadda kullum suka tunkare shi za su ga fuskar shi babu rahama ko tabo. Baby ce kamar mayya, kullum sai ta bi shi asibiti ta je ta ishe shi da iya yi, baya kuma sauraron ta. Yau ta kasance ranar Sunday ce, yana part ɗin shi a kwance bacci yake yi. Momi ta shiga tana tashin shi. Tashi yana ɗan yamutsa fuska. Momi ta ƙaraso ta zauna bakin gadon tana kallon ɗan nata ta ce, "My son, wannan baccin naka fa yayi yawa. Dubi time yanzu. Ɗaya ya ɗaya saura fa yanzu ba 12 da wani abu. Ina ta zuba ido shiru baka shigo ba." Miƙa yana kallon agogo ya ce, "Wallahi momi, gajiya ce a jikin nan na wallahi. Kin san tunda na fara aiki bana da lokacin kaina, kullum ina lokacin mutane. Yau din ma dole zan fita, akwai wasu mata da na yi wa aiki, zan je na duba su. Duk da cewa Dr. Safiya na kula min da su, amma zuwan nawa yana da muhimmanci." Haka ne son. Ai ladanka na gurin Allah. Duk wanda ya zo ka taimaka masa ko da kuɗi ko babu kuɗi, kaji? Ka san wannan shine burin daɗin ka dama, shi yasa ya ma wannan aikin, kaji? Ta ci gaba da cewa, yanzu ma aikin lada za ka yi. Baban gida ne gashi can ciwon shi ya tashi, mu je ka duba shi. Kallon momi yana murtuke fuska ya ce, "Waye baban gida?" Cikin mamaki mom ɗin ta ce, "Ba na son rainin hankali fa, my son. Baban gidan kake tambayar wane ne?" Ya ɓata fuska yana ƙoƙarin miƙewa tsaye ce, "Mom, ki je ki duba shi ke mana. Ni fa duk abin da zai haɗa ni da wa'ancan mutanen ba na so." "A'a, kai ya fi cancanta ka duba shi, ka ji ko?" "Momi, ni fa likitan mata ne kawai, ba zan gane me ke damun shi ba." Hararar shi momin ta yi ta ce, "Kana faɗa ina faɗa ko, my son?" Ta faɗa ranta a ɓace. Garin ranta ya ɓace yasa ya ce, "Momi, ki je, gani nan zan zo, wanka zan yi shikenan." Momi ta miƙe gami da cewa, "Okay, ka fito yanzu dan Allah, ka ji? Ina jiran ka." "Okay momi," ya faɗa yana ƙoƙarin shiga toilet. A natse shirinsa ya fito cikin wani uban yadi filtex, ya yi mishi uban kyau sosai. Bai sanya hula ba, sai sumar shi da ya gyara sosai tana ɗaukar ido. Fatar shi kamar ka taɓa jini ya fito, tas fara ce, sai kwantaccen gashin sa baki sitik da ya bi lafiyar fatar shi ya kwanta. Kunnen shi makale ne da earpiece. Ya fito harabar gidan, ganin su ya cirko cirko a tsaye. Ran shi ne ya ɓaci ganin yadda suka zuba masa ido, har da wancan banzan yarinyar. A fili ya ja tsaki ya karasa gurin game da miƙa ma Malam Yawo hannu suka gaisa. Sama sama ya gaida antin da sauran jama'ar gurin. Nafi ya miƙa masa hannu suka gaisa kamar yadda ya saba yi musu. Nan ma bai wani sakarwa yaran fuska ba. Kai tsaye ya kalli Malam Yawo ya ce, "Ina baban gidan yake?" Can gurin baban gidan ya nuna masa ya ce, "Yana ciki a kwance. Wallahi jiya ba mu yi bacci ba, ciwon sa ne ya tashi sosai." Tabe baki ya ce, "Ba komai." Ya rufe motar shi yana tafiya ya ce, "Ku ɗauko min shi ku kawo shi asibiti." Ya buɗe motar shi kawai shiga malam ya tafi, ya yi sauri ya je ya buɗe masa gate ɗin. Ya fice daga gidan, ko kallon su ma bai ba, ballantana har su sa ran zai musu magana. Maryam kamar ta saka hannu a gurin ta yi kuka, haka take ji cikin zuciyarta wani irin zafi take mata, lalle talauci bai yi ba. Ga ta tsaye ana wulaƙanta ta. Ga ta tsaye ana wulaƙanta mata iyaye. Tun lokacin da uncle ɗin ya fito take satar kallon shi, tana lure da yadda yake wani ya matsa fuska yana wa iyayenta wani banzan kallo. Gaskiya ba za ta iya jure wannan baƙin cikin ba. Dole za ta nemi aiki domin ta share wa iyayenta hawaye. Wata zuciya ta ce mata, "Kin manta alƙawarin Daddy a kanki na auren Abdul?" Gabanta ne ya faɗi, girgiza kai ta yi ta ce, "Dole mu yi yarjejeniya da Abdul domin ba zan bari iyayena su ƙasƙanta a duniya ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah alhamdulillah, zan dakata a nan gurin ba don komai ba face wannan gabar ya kamata na ɗan yi guntun magana, ba mai tsayi zan yi ba. Abin da na saba faɗa ne, iyaye, don Allah don Annabi. Na san cewa wasu suna cikin damuwa, duk da dai na ce muku zan ware wuri na musamman don wannan. Amma dai dole ne na yi magana saboda gabar da ya kamata na yi magana ne. Wallahi ku sadaukar da rayuwarku kamar yadda kuke ƙoƙari wurin sadaukarwa ɗin akan ‘ya'yanku ko don achieving a gaba. Amma idan dai ba ku yi ba, ba za ku taɓa jin daɗi gaba ba. Saboda haka tun a wannan lokaci da ƙarfinki da lokacinki da yanayinki da ‘yan uwanki da kowa naki, ki yi ƙoƙari ki kalli kin inganta rayuwar ‘ya'yanki. Babu mutumin da zai ji tausayinki sama da ɗanki, babu mutumin da zai kula da ke sama da ɗanki, babu mutumin da an cutar da ke zai ji zafi sama da ɗanki, babu mutumin da zai baki kulawa fiye da ba don komai ko ba don tunanin komai ba saboda ɗanki. Jininki ce, jininki ne shi. Ita ɗin jininki ce. Me yasa nake wannan abun da nake nanata abun da na sani kun sani? Ba don komai ba face haska muku hanya mafi sauƙi. Ku koyar da ‘ya'yanku hanyar da za su girma su amfana, wato ku sanya su a tafarki mai kyau. Shi yaro daidai yake da menene zan kira? Ta inda ka gina shi, a nan zai ginu. Amma sai an taya shi da addu'a. Ku taya shi da addu'a kuma ku rinƙa nuna mishi hanya. Ku sa shi a makaranta. Ko da babu hanya, ku yi ƙoƙari wurin ƙirƙiran hanya komin kashinsa. Kada ku raina hanya saboda komai lokaci ne. Saboda haka don Allah ku dage, ku dage, ku dage, ku dage. Kada ku raina abin da yake a hannunku. Wani ma bai samu kamansa ba. Amma ya kai level ɗin da ba kwa tunani a rayuwa. Saboda haka ku dage iyaye, ku ci gaba da haƙuri. Saboda ko babu komai gaba za a amfana. Tunatarwa ce. Allah ya shige mana gaba, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.